Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri mai suna Mu San Al'adunmu. Wannan shiri, shiri ne da zai riƙa zuwa muku a Salinga TV, wanda kuma zai riƙa kawo muku al'adun ƙasashen Afirka. Kowa ya riga ya sani, Afirka ƙasa ce, ko kuma in ce nahiya ce, wanda take ɗauke da al'umma daban-daban, masu addinai daban-daban, masu yarurruka daban-daban, masu al'adu daban-daban da ɗabi'o'i daban-daban. To wannan shiri namu na yau, akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyinsa, wato Injiniya Zubairu Ɗanjuma, wakilin Sarkin Zuru. Kuma shi injiniya ɗin shi ne Sarkin Zurun Kaduna, wato yana wakiltar Mai Martaba General Sani Sami Gomo, wanda yake a yanzu kuma a yau shi ne Sarkin Zuru. Saboda haka yau ɗin nan a cikin shirin za mu fara ainihin leƙawa jihar Kebbi. A Kebbin kuma za mu yada zango ne a Zuru. Akwai wani gagarumin biki da ake yi a Zuru na shekara-shekara wanda ake ce mishi Uhola. Wanda wannan biki yanzu za mu iya cewa ya zama international annual festival, wato shekara-shekara ake yi. To amma ba za mu je kai tsaye ga ainihin wannan batu na Uhola ba tukuna. Za mu ainihin fara zantawa ne dangane da ainihin ita wannan gari na Zuru, mu san yaya take, yaya al'ummar garin suke, ɗabi'unsu da al'adunsu da ainihin makamantansu. Ganin haka ya sa muka ainihin gayyato ɗaya daga cikin masu sarautan Zuru a jihar Kaduna, wato wakilin Kaduna North na 'yan Zuru mazauna Kaduna, wanda tsohon soja ne, retired RSM Launi, amma za mu ji cikakken sunansa daga bakinsa. Allah shi taya ma, barka da warhaka.
Masha Allah.
Ka shigo lafiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa Lafiya lau.
Na same ku lafiya? Na san mun yi tafiya tare a Holland, kuma ina fatan mun iso gida lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kuma mun sami iyalanmu lafiya.
A lafiya lau. Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Cikakken sunana Muhammadu Garba Launi.
Muhammadu Garba Launi. Retired RSM ko?
Retired RSM Muhammadu Garba Launi.
Na'am. Kuma ɓangaren sarauta fa?
A ɓangaren sarauta a nan ni ne wakilin Zuru na Kaduna North.
Masha Allah. Wato 'yan Zuru wanda suke
'Yan Zuru wanda suke nan Kaduna North.
Hukumar Kaduna ta Arewa.
Ni ne waɗanda shi babban wakili gaba ɗaya ya zaɓo ya naɗa cewa an kula mashi da jama'an shi da ke wannan ɓangare.
To alhamdulillah. Kamar yadda ka ji a shimfiɗa ta, na so ne za mu tattauna dangane da abin da ya shafi ainihin ƙasar Zuru wanda take jihar Kebbi. Wanda yanzu ƙasar Zuru ita kanta a ƙaramar hukuma ce mai zaman kanta.
Na'am.
Wanda yake a cikinta ma an rarrage waƴansu gurare, su ma an ba su cin gashin kansu, an maida su ƙananan hukumomi.
Na'am.
To amma bari mu tattauna akan ita Zuru. Kalmar Zuru yare ne?
To, kalman Zuru, wato idan aka ɗauko magana a Dakkarci, Zuru ya samo asali ne daga wajen wani babban dabba da muke kira zuru.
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 Masha Allah.
A Hausa suna kiran shi zaki.
A a a lallai babban. To.
Shi ne suka ɗauko shi daga zuru muka sami Zuru.
Zuru. Na'am.
Eh.
Amma asalin kalmar zuru. To ƙila malam Bahaushe ne, ka san shi komai sai ya kawo nashi.
sai ya Kalma sai ya nashi harshe.
Maybe ya ga zuru zai mishi wahalan faɗa, kawai sai ya ce kai zuru.
Zuru. Yawwa.
To masha Allah.
Ya ce Daga ana ce zuru sai mu ce mu muna ce zuru. To su Hausawa A harshen sai suka ce ai Zuru.
Kawai shi kenan.
Yawwa.
Kuma sai kuma sunan ya bi.
Yawwa.
To alhamdulillahi, ban sani ba waɗansu ƙabilu ne suke zaune a wannan yanki na Zuru?
To, Zuru kana ganin shi kaman ƙaramin gari ne, amma a gaskiya ya tara ƙabilu da yawa.
Na'am.
Ƙabilu da yawa. Amma ƙabilun da suka fi yawa a wuri, waɗanda suke da ainihin Zuru, su ne a Hausance ana kiransu Dakarkari.
Dakarkari.
Su ne ake kira Dakarkari.
Amma suna da wani suna ne na yare? Tunda wancan Zuru sunan gari ne.
Sunansu Lelna.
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 Su ne ainihin sunansu a yarenmu Dakarci.
Eh, Lelna.
Yawwa, ko ina muka ga Badakkare, kama in kai kaɗai ne mu ce Kilela.
Kilela.
Yawwa.
To.
Kai ne Kilela. Yawwa.
Amma suna da yawa.
Yawwa, amma wato bo Kilela, ga Badakkare kenan aka ce. Wato bo Lelna.
Wato bo Lelna.
To, tun daga biyu har zuwa sama.
To, su ma suna da jam'i kenan.
Eh, suna da jam'i.
Wannan yare ne mai Abin nan, na'am.
Lelna. Da yawa kenan. Kilela mutum ɗaya.
Mutum ɗaya, Kilela mutum ɗaya, Lelna suna da yawa.
Yawwa. Kuma sannan duk da baka tambaye ni ba, a cikin Dakarcin muna da sunan kowane namiji yana da nashi suna, yana da nasu suna, mata suna da nasu.
To yanzu kamar namiji me za a ce mishi?
Eh, namiji Irima.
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 Eh.
To mace fa?
Mace Neta.
Neta.
Eh.
To fa.
Neta.
Wato jinsin namiji Irima.
Yawwa.
Mace, jinsin mace Neta.
To, Ƙwarai da gaske.
da yaren kenan. Masha Allah.
Eh.
A lalle wato yaren Zuru yana da Neta.
Irima, Neta. Yawwa.
Masha Allah.
Idan yaro ne sai mu ce wa Irima.
Wa Irima.
Yawwa. In yarinya ce mu ce Wawanta.
Wawanta.
Eh.
To, alhamdulillah.
Wawanta.
To bari mu ɗauki tarihi.
Na'am.
Ya aka yi aka kafa ƙasar Zuru?
To, ƙasar Zuru, ni a nawa sani, yadda ni na sani, yadda na ji. To, amma wasu sun ce min a'a ba haka ba. Ka san abu, wasu za su fahimci yadda suka fahimta, wasu kuma za su fahimci yadda suka
Eh, ai in muka duba a tarihance, za ka ga babi-babi ko kuma ƙaulani, akwai wannan magana, akwai wancan magana, akwai wancan magana haka. Ba a samun tarihi ɗaya a duk ƙasa inda ka je, za ka ji sun ce kaza ne, kaza ne, kaza ne.
Yawwa.
Na'am.
To ni ainihin tsoffinmu ko kuma wani tsoho daga wajenmu, wata rana muna hira da shi, na ce wai shin yaya aka fara aka samo, ina aka samo Zuru? Meye asalinmu? Ya gaya min, ya ce gaskiya ainihin asalinmu, mu mutanen Zuru, asalinmu ƙasar Katsina muka hito.
To.
Ya ce,
na'am.
Kuma ba wai yaƙi ne ya koro mu ko faɗa ba, a'a. Ainihinmu a can zamanin da, da daɗewa, shi ma yadda yake, shi ma tarihi.
Shi ma tarihi ne.
Ya ce yaran wani bawan Allah ne, a faɗin shi fa. Ya ce sunan shi Tambari.
To.
Tambari. Ya ce to shi wannan Tambari a lokacin da ɗin nan, lokacin da ba musulunci ba.
Ai dama ai Maguzanci ne.
Yawwa, ana maguzanci. Ya ce to shi Tambarin nan yana da mata da yawa. Kuma ya haifi yara. To a lokacin za ka gani mutum in kana da iyali, kana da yara da yawa, kana da manya maji ƙarfi, kai ne sarki a wannan gari.
To. Saboda yawan iyalinka shine yawan ƙarfinka.
Yawan ƙarfinka. To a cikin yaran shi yana da wani wanda ake ce mashi Daka.
Daka.
Eh. To. Sannan yana da wani wanda ake kiran shi Kari.
Kari.
Ka san daga jin sunan nan ka san na maguzawa ne.
Eh, gaskiya ne, wannan Daka, wannan Kari.
Wannan Kari.
Ya san babu addini a
To sannan akwai wasu yara da yawa. To a lokacin sarauta in mutum ya yi, ya yi, ya tsufa, sai ya ce ya sauka. Tunda sarautan ba na biya ba ne, ba na.
Haka ne.
To, da ya sauka, Ya fita sarauta, ya sauka sarauta, ya ce ya tsufa. To shi Dakan yana gani shi ya kamata a ba wannan sarauta. To sai sarki ya ce a'a, ya zaɓo wani yaro daga cikin 'ya'yan wanda yake ƙane ne ga Daka, sai ya ɗauka ya ba wannan yaro. Shi kuma Daka sai ya fusata.
To
Ce ai babansu ya nuna kaman bai son shi kenan.
Ba a masa adalci.
Ba a mashi adalci ba. Saboda haka shi zai bar gari. To lokacin dama abin da suka gada daga noma sai farauta. Noma, farauta shine sana'a. Sai da ya ce zai tafi, to sai wannan ƙanin nashi wanda ake cewa Kari sai ya ce, to gaskiya ni ko in za ka tafi tare za mu tafi. Ni ma ba zan zauna ba. To sai ya ɗauki korin shi da baka da ɗan fartanyan shi da gatari da jikka, ana kiran shi kubai. Ya rataye zai fita, ƙanin shi ya biyo shi.
Shi Kari kenan.
Suka kamo hanya sai ƙasar Zamfara. In ji wannan tsohon fa abin da
Kai ma ai labari yake ba, kai ma labari kake ba.
Yawwa. To da suka zo ƙasar Zamfara, inda suka aje zango, sai sana'ansu farauta. Aka ba su wurare na noma, suna noma, suna farauta. To shi wannan Daka, in yana gida lafiyayyen mutum ne, ku yi wasa, ku yi komai. Amma in kuka je farauta, to bai da wasa.
To fa, ba sani ba sabo.
Ba sani ba sabo.
Masha Allah.
Kuma idan ya kamo naman daji nan, ba wai sayarwa ake ba, a rarraba a ba mutane.
Haka dai muka ji labari, ba a sayarwa.
To haka sai ya nemi wata yarinya ana ce mata Umma.
To. A nan ƙasar Zamfara.
A nan ƙasar Zamfara. Ya auri Umma. Da ya auri Umma, shikenan. Idan sun je farautan nan, su Zamfarawan nan da sauran waɗansu duka da ke wuri, sai su ce Daka na Umma maganin wawanta.
To.
Alheri gida, mugunta daji.
Kaga sun fassara shi a gida lafiya lau.
Ka gani?
Amma da an je daji kuma babu lafiya.
Alheri gida, mugunta daji. To daga wurin, ka san zamani yana tafiya, daga mutum ya zauna nan shekara da shekaru, in ya ga bai yi mashi ba, yanzu ma har yanzu haka.
Zai tashi Eh, ana haka.
Yanzu mutanenmu da yawa suna ƙasar Neja saboda bin wuraren noma da farauta.
Farauta.
To su suna bin waɗannan wurare na noma, shine suke tasowa, suka taso, suka taso, suna ta zuwa har suka zo suka yi zango, in ji wannan tsohon, a nan ɓangaren Dabe.
To.
Ɓangaren Daben nan dai suka yi zango.
A ƙasar Zuru kenan.
A ƙasar Zuru. To lokacin idan mutane sun taso daga wajen Sokoto za su je Kwantagora, wannan hanyar za su bi suna fatauci da jakunansu da raƙumai. Su ma na Kwantagora in sun taso ta wurin za su bi. To sai ka ji za mu je mu yi zango a can garin su Daka da gidan su Daka da Kari.
Ok, to sai aka samu Dakar
Sai aka samu Dakarkari. In jin wannan tsoho.
Haka ne.
Dan ka san ni.
A'a, ai za a iya jin a wani ɓangaren kuma za a iya jin labarin ba haka ba.
Yawwa.
Wani ma ka ji wani abu.
To ka gani?
Yawwa.
To sai ya ce za mu je za mu yi zango a can a unguwan su Daka da Kari. Can wajen Daben nan.
Masha Allah.
To shine har da kaɗan kaɗan sai muka zama Hausawa suna kiran mu Dakarkari.
Alhamdulillah. Gashi a farko ka ambata mana cewa su mafarauta ne sosai kuma manoma ne.
Ƙwarai da gaske.
Ƙasar su ma aka sa mata sunan Zaki.
Zuru, yes,
Wato Zaki kenan. Akwai wani mutum ne wanda ya kaɗaita gurin farautan zakin ko a'a saboda suna farauta ne, duk wanda aka ce maka mafarauci ne fa jarumi ne, ba ƙaramin mutum ba ne.
To lallai a tarihin shi wannan tsohon, kamar yadda ka yi min tambaya, ni ma haka na ce mashi, na ce to yaya daga Dakarkari kuma muka koma Zuru?
Zuru.
Ya ce to ai Zuru ai gari ne.
Na'am.
Ya ce wannan tsauni na Zuru da akwai zakoki. Mutanenmu ne suka kore su.
Ya ce akwai wata babban rami a Zurun nan. Ya ce to wannan wurin da bai shiguwa. To waɗannan Dakarkari su suka kori wannan zaki.
Wato Dakarkari sun riga Zuru a suna.
Yawwa.
Eh, saboda wayancan zakuna ne aka sa ma garin Zuru.
Yawwa.
Na'am, a tarihin wancan tsoho.
A faɗin shi mutumin. Yawwa. Ya ce to daga wannan Zuru ɗin nan kuma sai ya ce ainihin abin da ya sa aka sa ma Zuru komai nama, ba wai don sun fi kowa cin nama ba. A'a. Zuru akwai za su ci, suna cin nama sosai, domin asalin aikin su farauta sai noma.
Noma.
Ya ce to suna kokowa sosai. To akwai wani jarumi wanda ya yi kokowa. Duk idan suka kama, in ya kama mutum, sai ya buge kasa ya ce, "Ni ne Zuru komai nama." Zuru.
Oh, Zuru, eh, da wancan.
Zaki, ka san zaki yana cin nama.
Yawwa, komi na fahimta. Okay, wato kirari ne.
Yawwa, ni ne Zuru komai.
Wato ni ne Zuru komi nama. Asalin kalmar kenan Zuru komi nama, ba Zuru komi nama ba.
Zuru komai nama.
Shi Bahaushe shi ne.
Yawwa, ni ne Zuru komai nama. Duk mutumin da ya kama, to yanda ka san zaki in ya kama dabba ya zama nama. To shi ma in ya kama mutum ya zama.
Wato asalin kirarin kenan.
Yawwa.
Ni ne Zuru.
To bai gaya min sunan
Da Hausa, ni ne zaki komai nama.
Yawwa. To shi kaga shi bai gaya min sunan mutumin ba, ya ce ainihin tarihin kenan inda aka sami Zuru komai nama. Mutumin shi ya wa kanshi kirari, ni ne Zuru komai nama.
To, Bari mu koma ɓangaren yanda ake samun al'umma har a yawaita.
duk abin da ya kama ya zama nama.
Yaya mutanen Zuru suke gudanar da al'amuransu na ainihin zamantakewa, misali na neman aure?
Masha Allahu. Waton a tashinmu, yadda muka tashi.
Na al'ada kenan.
Na al'ada, na al'ada,
ba na zuwan musulunci ba, ko Kiristiyaniti.
Na al'ada. Ko ni da kaina nan na yi aure na al'ada.
To, masha Allah.
Na yi aure na al'ada.
Masha Allah.
Mu kuma mutane ne lokacin nan masu haɗin kai. Muna da haɗin kai sosai. To, a lokacin da suke wuri, wuri ya bunƙasa, gari ya girma. Kamar yadda na gaya maka farko, shi wannan Kari, ai Daka, ya auro Umma.
Umma.
To aka zo aka yalwanta, aka yalwanta, aka zama dai baki suna zuwa. Ka san kuma baki in sun zo, mutanen da suka samu a wuri, yawanci suna juyawa su koma.
Su rikiɗe su zama al'adansu suke bi.
Yawwa. To, idan lokacin kana son aure, zai yiwu ko kana ɗan saurayi, babanka ya je ya ga wata yarinya ko wajen abokin shi ko wajen makwabcinku haka, ya ce, "Kai, zan auren ma wane yarinya." Sai ya ɗauki ainihin kuɗi irin na da, wuri. Ka san wuri ko?
Eh, gashi nan a bakin kogi da.
Yawwa, to wurin nan shine kuɗin na lokaci. Sai ya ɗauki wuri, sai ya ɗauki ko guda ɗaya ko guda biyu, sai ya bada, ya ce, "Ina riƙa ma wane wance."
Tun daga haihuwa ma kenan.
Yawwa.
To.
Ya ce, "Ina riƙa ma wane wance." A yare sai mu ce, "Mbe fike opuwa wanta huna." Sai ya faɗi sunan ɗan shi.
Ɗan shi.
To shikenan. Su sun riƙe, kai ma ka riƙe. Su can suna abin nan. To idan kun yi noma nan gidan miji, idan kaka ya yi lokacin samun amfanin gona, za su iya su kai damin gero kaman guda biyu. Dawa kuma lokacin mu ba ma dami. Duk dawan da aka yi daga gona za a bugo shi. Sai a ɗebi kwando, akwai wani kwando da muke da shi da gora ake saka shi. So in aka saka kwandon nan sai yana da measurement, yana da abin, sai aka ɗebi kwando, kwando biyu. Lokacin gero ka kai, lokacin wannan dawa kuma an kai bugun dawa, ka ɗebi kwando biyu ko uku
ka kai.
Ka yi noman dankali, Shi ma a ɗebi kaman kwando biyu haka nan sai a kai.
Ok, akwai dankali Ashe tun a wancan lokacin.
Gidan yarinya. Suna da dankali tun lokaci. Sai ka ɗebi dankali ka kai. To, idan kuna nan kuna girma da kai da yarinya.
Ok, wannan abu da ake al'ada ne wanda yakan nuna har yanzu dai ana nan ana jiran wannan.
Yawwa, ana jiran wannan yarinya.
Masha Allah.
To, lokacin da yarinyar nan ta ɗan girma, kai ma saurayin ka girma, ka kawo saurayi. Da farko, tun kafin ka zama saurayi, muna 'yan samari. Za ku riƙa zuwa daji, iyayenku za su riƙa tura ku ku je daji, kuna koyon halbi. Kaga irin kunkuwan garan nan. To, akwai wani waya da za mu samu haka haka, sai ka sa irin ina dawa in ya yi zangarniya ɗin nan, yana da zai sako kara haka nan. To, sai ka soka a ciki, ku yi ɗan bakanku, kuna zuwa kuna halbi.
Ana koya To, me suke harbawa a lokacin?
Kuna koyon halbi. Za su bi kaman kunkuwan gara ɗin nan. Kunkuwan gara. Sai mu ce muna kiran shi mcinci.
Cinci.
Mcinci.
Mucinci.
Eh, kai kaman competition ne. In kai ka iya ka harbi wannan mu gani, sai ka harba tas, in ka same shi cak, ah, shikenan.
Kenan ta haka ake koyon harbi.
Ta haka kuna koyon harbi, kuna koyon harbi. To, daga wajen koyon harbi nan kuma, wani lokaci za ku je da yayanninku wayanda suka girme ku. Idan kuka je da su, sai wani lokaci sai ka ga sun je sun ɗebo bulala. Sun ɗebo su sumajiya haka nan, irin sumajiya ɗin nan, ko reshen kalgo, ko reshen, akwai wani itace muna kiran shi ƙen.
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 Ƙen. Na ga kalmar daga nan yake tasowa.
Yawwa, to za su ɗebo shi su gyara, sai su ce da kai da kai ku yi faɗa.
To, Faɗa kawai.
Eh. Faɗa.
Ko dambe ko kokuwa dai, mu dai faɗa ne kawai.
Ba dambe, mu ba mu san dambe ba.
Kokuwa kawai kuka sani.
Faɗa. Za ku fara dukan kanku da wannan bulala, chop, wannan ya buge wannan, wannan in bulala ya ƙare ku kama kanku da kokuwa. Ki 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 ki, ku faɗi, ku tashi, ku faɗi. Sai su zo su mai wayanda suka girme ku din suna can suna kallo.
Suna kallo.
To, sun ga ana ba ɗaya wuya, an kusa a yi mashi kaza, sai su zo su raba.
Raba.
In kuma sun ga ƙarfin ku ya zo daidai, Sai a bakku.
Sai a bakku.
In kun gama, sai a zo a raba. To, in kun raba, sai ku je ku sami rafi, ku yi wanka, ba wanda zai dawo gida ya faɗa.
To.
Kai, ba za ka faɗa ba.
Shi ma al'ada ne, ba a faɗa.
Al'ada ne, ba a faɗi. In kuka dawo gida, kowa ya sha kundum, ba ruwanka. To, su waɗannan yayanninku su ma an yi masu.
To,
Su ma an yi masu, su ma yanzu suna Duka wannan kamar ana ƙarfafa ka ne, ana building ɗinka yanda in ka tashi Yawwa, ana horar da kai jarantaka, wanda ko yaya aka yi za ka riƙe iyalinka.
suna muku. Wannan ana horar da kai ne. a jarumtaka.
Za ka riƙe iyalinka. Ko da wani ne ya taso zai kawo maka hari, ka san yadda za ka yi. To, kuna tashi, kuna tashi ɗin nan har ku girma. Idan ku ɗan girma ɗin nan kun zama samari.
Kamar shekara nawa kenan?
Kaman bari mu ce shekara 12 zuwa 15 haka nan.
Na'am.
Kaga kun zama girma.
Kun ɗan fara Tasowa.
Yawwa, ko da yake lokacin girman mu ba kamar irin naku ba ne yanzu kuna shan yogurt ba. Mu lokacin miyan kuka da abin nan, ina za ka yi girma da sauri?
Gaskiya ne.
Sai dai ƙarfi. Sai ƙarfi, za ka ga mutum gashi nan ba girma amma akwai ƙarfi.
Gaskiya ne. Masu kallon mu, mun gangaro, amma bari mu je mu amshi saƙo, in muka amsa sai mu dawo sai mu ɗaura insha Allah. A dakace mu.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahassada haushi, to ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake ɗanɗasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani ɗan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salanga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da ƙololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna.
Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata 'yar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da 'yar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja, gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-Zanga, ga Flyover Tirkashi, ga kuma wata hular da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.